One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Natasha ta nemi a mayar mata da jami'an tsaro bayan harin da aka kai gidansu a Kogi. Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, wadda ke wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya, ta buƙaci Sufeto Janar na 'Yan Sanda da ya dawo mata da jami'an tsaro da aka janye tun bayan dakatarwar da majalisa ta yi mata. Wannan kiran na zuwa ne bayan wani hari da wasu mahara suka kai gidan kakanninta da ke Obiaba Ihima a jihar Kogi a ranar Talata. Wata sanarwa daga ofishinta ta bayyana cewa harin ya faru ne a lokacin da ƙaninta ya je yankin domin duba ci gaban wani aikin mazaɓa da Sanata Natasha ke gudanarwa. Ta bayyana cewa maharan sun kai harin ne da zaton cewa tana cikin gida. Sanata Natasha ta yi zargin cewa an shirya harin ne musamman domin kai mata farmaki. Ta ƙara da cewa an lalata wasu sassan gidan kakanninta, kodayake jami'an tsaro sun samu nasarar daƙile yunƙurin kai hari kai tsaye. A watan da ya gabata ne Majalisar Dattawa ta dakatar da Sanata Natasha na tsawon watanni 6, inda aka janye duk wasu haƙƙoƙinta, ciki har da alawus ta jami'an tsaro. An ce dakatarwar ta samo asali ne daga zargin da majalisar ke yi mata na rashin bin ƙa'ida da dokoki. Dakatarwar ta biyo bayan zarge-zargen da ta yi wa shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio, inda ta ce yana amfani da matsayinsa wajen nuna fin ƙarfi da kuma daƙile aikinta a majalisa. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.